Bai fi rai ba. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da fadar shugaban ƙasa da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da manya-manyan hafsoshin sojojinmu baki ɗaya, ƙoƙarin da suka yi na jihar Oyo mun yaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu muna kira gare su su mai da hankali jihar Borno, a tabbatar da cewa waɗannan gungu guda huɗu baki ɗaya an ceto su kamar yadda aka ceto na jihar Oyo. Kuma muna kira cewa kada su biya kuɗi ko kuma su ba wa 'yan ta'addan nan wani abu da suke buƙata, a amfani da bayanan sirri da dabarun soja a yi musu irin abin da aka yi a jihar Oyo. Kada a sake biyan kuɗi, kada wani ya sake ɗaukan wani, gwamnati ta biya kuɗi ko kuma gwamnati ta saki wasu kwamandoji kamar yadda suke nema, ko kuma gwamnati ta yi musu wani abu. A yi amfani da irin wannan dabarun da aka yi amfani da su don a tabbatar da cewa an kwato waɗanda suka sata.
Ta biyu, hakan ba za a yi kare jini biri jini ba?
Ba na jin za a yi kare jini biri jini, kuma ko kare jini biri jinin aka yi, Malam Zaharuddin, ai mun fi su yawa. Yau in aka yi kare jini biri jini aka kashe namu biyar, Allah ya kiyaye, aka kashe nasu biyar ko 10, aka yi gobe, aka yi jibi, aka yi gata, ai su ne suke raguwa, mu mun fi su yawa.
Ka taya gwamnatin Najeriya murna wajen kubuto da ɗalibai na jihar Oyo da ke kudancin ƙasar, yayin da kuma ka tunasar da gwamnati a arewaci akwai irin wannan abu da har yanzu ba a fito da mutane ba. Kamar suwa da suwa kake magana ne a arewan da har yanzu ba a fito da su ba?
Haka, Malam Zaharaddin, kamar yadda na faɗa a interview ɗin da kake magana, babban abun farin ciki ne kuma abun murna, wato ƙoƙarin da gwamnati ta yi wajen ceto waɗannan yara da malamansu na jihar Oyo da aka ɗauke kimanin kwanaki 56 da suka gabata daga ranar da aka ceto su ɗin shekaran jiya. Kuma wato babban abin da ya burge ni a wato wannan ceto su da aka yi, daga dukkan bayanan da muke da su, kuma bayanan nan ba wai tabbatar da su nake 100% ba tun da ba da ni aka yi ba, amma dukkan bayanan da na samu suna nuna cewa gwamnati ba ta ba su abin da suke buƙata na naira biliyan 1 da suka nema wancan lokacin, da kuma sakin waɗansu daga kwamandojinsu da suka ce gwamnati ta kama ba. Wato wani aiki ne aka yi ta hanyar amfani da bayanan sirri wato masu inganci, aka kuma kai wa waɗannan mutane hari, kuma daga bayanan da nake da su an kashe wajen tara daga cikinsu, kuma an kama wajen guda takwas daga cikinsu, sannan aka ceto waɗannan yara da malamansu baki ɗaya lafiya ƙalau, wato sai wannan guda ɗaya malamin lissafi da suka kashe tun da farko. Kuma wato babban abin farin cikin a wannan, wato ba iya kaɗai farin cikin ceto rayuwar waɗannan ba ne. Rashin biyan kuɗi da rashin ba su abin da su suka nema ɗin zai ceci ran dubbai waɗanda da a ce an ba mutanen nan kuɗi za su sayi ƙarin makamai ne da kayan aika-aika, kuma za su samu ƙarin ƙarfin gwiwa su je su ci gaba da wato ɗiban yara arewa da kuma kudin su nemi kuɗin fansa tun da sun tsaga sun ga jini. To kaga yanzu da aka hana su kuma ma har aka kama wasu daga cikinsu, an ceci rayukan waɗannan kuma an ceci rayukan waɗanda da za su shiga irin wannan ƙangi da a ce an ba mutanen nan kuɗi sun kuma samu ƙarin ƙarfin gwiwa. Kuma wato abin da muka yi ta kira ga gwamnatocin baya kenan. Idan baka manta ba a baya, idan aka yi irin wannan aika-aika na kwashe yara, idan muka yi kira cewa kada a biya kuɗi, sai 'yan siyasa su ce to ai akwai ɗalibai ko kuma akwai mutane a hannunsu, idan aka ce za a kai musu hari za a iya illata waɗanda ke hannunsu, saboda haka sai dai a biya su kuɗi. To kuma in aka yi yarjejeniya aka ba su abin da suka nema a bayan, maimakon idan suka saki mutanen sai a hilace su a kai musu hari, to ba za ka ga wannan ba, sai kuma an jira sun sake kwashe waɗansu ɗaliban ko malaman ko waɗansu mutanen, sai kuma a sake dawowa da waccan dai magana cewa an aka kai musu hari za a illata waɗanda suke riƙe da su. Kuma Malam Zaharaddin, wannan kuskuren da muka yi ta tafkawa tun daga Chibok shi ya sa muka dinga ganin ƙarin ɗiban yara na makaranta. Yanzu abin da ake kira mass kidnapping, wato ɗiban yara sama da 10 a makaranta, an yi sama da guda 20 yanzu a Najeriya, daga Chibok zuwa Dapchi zuwa Kankara zuwa Kagara, muka zo yanzu muka tafi Kwara, ga waɗanda aka yi a jihar wato Oyon, yanzu ga wanda aka yi a sun jihar Niger. Kawai dai abin sai ya zama tamkar ruwan dare in ka duba su Kaduna da sauransu.
A arewa irin wannan garkuwa da mutanen, kamar waɗanne ne suke hannu da kake cewa su ma bai kamata a ce an manta da su ba?
Yawwa, to daidai lokacin da muke taya gwamnati da al'ummar Najeriya farin cikin ceto waɗannan na Oyo, to akwai kuma wato mutane daban-daban, gungu-gungu daban-daban, Malam Zaharaddin, akalla guda huɗu da aka ɗiba a jihar Borno wanda har yau ba a ceto su ba, kuma ba ma wanda cikakken labarinsu. Ranar da aka yi na wannan Oyon, ranar akwai yara kimanin guda 42 da aka ɗiba a ƙaramar wato a Musa, jihar Borno. Kuma waɗannan yara da aka ɗiba, wato har yau ba labarin su. Kaga su yanzu kenan sun yi kwana 58, kuma an yi su ne rana ɗaya da wannan na Oyon, amma na Oyo aka yi ta yaɗa abin, amma na jihar Borno ba a ma san an yi ba. To kaga yanzu kiranmu na farko shine na mutanen Musan nan. Sannan kimanin kwanaki 11 da suka wuce, akwai yara kimanin 36 Lasa, ita ma wato a ƙaramar hukumar Borno ne. Ita Musa a Gwoza ne, a ƙaramar hukumar Gwoza ne, Lasa kuma Askira Uba ne. Nan ma aka ɗebi yara guda 36, Malam Zaharaddin, mutum 26 a cikinsu, mutum 25 a cikinsu mata, mutum 11 a cikinsu maza. Kuma waɗannan an ɗebe su ne daidai lokacin da suke rubuta jarabawar NECO a makarantarsu. Kuma dukkaninsu shekarunsu bai wuce 15 zuwa 16, daga nan zuwa 19 ba, ma'ana 15 ko 16 zuwa 19 ba. Saboda haka matasa ne maza da mata suna rubuta jarabawar NECO, aka je aka yi musu irin wannan ɗiba. Kafin su akwai waɗanda aka ɗiba wanda rahotanni suke nuna da dama su ma a cikinsu a kusa da garin Burutai, nan ma a jihar Borno. Sannan kuma kafin su akwai waɗanda aka ɗiba na Goshe, wanda za a ga mata ne, har ma a baya an sassaki bidiyon su, su waɗanda suka ɗebe su 'yan Boko Haram suna wato barazanar cewa za su kashe su in ba a ba su abin da suke nema ba. Wasu rahotanni suna nuna waɗannan mutane har sun kai wajen 400, kuma in ka duba wato bidiyo, fayafayen bidiyo da aka saka a kansu, suna da matuƙar yawa. Waɗannan gungun mutane huɗu daban-daban, biyu daga cikinsu an kwashe su ne kafin a kwashe ɗaliban jihar Oyo. To yanzu gashi yanzu mun yi nasarar kwato na jihar Oyo, kuma muna farin cikin wannan, amma rai bai fi rai ba. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da fadar shugaban ƙasa da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da manya-manyan hafsoshin sojojinmu baki ɗaya, ƙoƙarin da suka yi na jihar Oyo mun yaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu muna kira gare su su mai da hankali jihar Borno, a tabbatar da cewa waɗannan gungu guda huɗu baki ɗaya an ceto su kamar yadda aka ceto na jihar Oyo. Kuma muna kira cewa kada su biya kuɗi ko kuma su ba wa 'yan ta'addan nan wani abu da suke buƙata, a amfani da bayanan sirri da dabarun soja a yi musu irin abin da aka yi a jihar Oyo, ta yadda in Allah ya yarda za mu ga ƙarshen wannan kwashe mutane da ake kamar kaji.
Fito da ɗaliban nan na Oyo da aka yi da kuma ci gaba da zaman waɗannan gungun mutane a jihar Borno, gungu huɗu ɗin da kake magana, ya kai mizanin da za ku yi zargin cewa kamar an fi baiwa na Oyon fifiko ne shi yasa aka kubuto da su da wuri, koko dai harka ce ta tsaro, su ne dai sa'a ta haɗu aka kama su waɗannan 'yan bindiga, koko dai aka kubuto da su waɗannan ɗalibai?
To ba za ka yi zargi kai tsaye ka ce ai na jihar Oyo aka fi mai da hankali ba, ko da yake gwamnati za ta iya mai da hankali kan na jihar Oyo, domin ai in ka kula kafafen yaɗa labarai ma sun fi mai da hankali akan na jihar Oyo. Kuma wato ba wai don cewa rayuwar 'yan arewa ba shi da muhimmanci ba ne, a'a. Malam Zaharaddin, kai ɗan jarida ne, kuma duk wanda ya san harkar jarida yana da fahimta cewa idan abu yayi yawa aka yi ta maimaita shi, aka yi ta maimaita shi a guri ɗaya, to sai ya zama ba ma labari ba ne. Shi yasa a lokacin da aka ɗebi na 'yan jihar Borno, an ɗebi irin wannan gungu sama da 50 na 'yan makaranta da 'yan gari da 'yan kaza, kai an ɗebi sama da 100 kaza daga lokacin da aka fara matsalar Boko Haram zuwa yanzu. Saboda haka sai ya zama ba labari ba ne. Na jihar Oyo sabo ne, sai ya zama labari. Su kuma 'yan siyasa sun fi mai da hankali akan abin da labari ne. Sannan kuma na jihar Oyo yana sake nuna cewa matsalar tsaro tana ta ƙara yaɗuwa. To kaga 'yan siyasa za su yi ƙoƙarin daƙile wancan da wurwuri kafin ta ci gaba da yaɗuwa. Kuma fahimtar da nake da shi, Malam Zaharaddin, Najeriya tana da ƙarancin ƙwarewa da kayan aikin da aka yi amfani da su a jihar Oyon. To kaga kenan tunda akwai guri daban-daban, guri biyar aƙalla. Kila ma yanzu haka akwai wanda ba mu tuna ba a Kwara, kila akwai wanda ba mu magana a kansu ba Katsina da Kebbi da sauransu. Amma tunda ma'aikatan da suka iya wannan aiki da kayan aikin yana da ƙaranci, to sai aka hada aka tura jihar Oyo.
To ni abin da yanzu nake magana, tunda sun gama aikin jihar Oyo, to kaga sai a tura su jihar Borno su je nan ma su yi irin wannan aiki. To amma Malam Zaharaddin, wani abu mai matuƙar muhimmanci shine mu gane cewa wannan ɗiban mutane da ake kamar kaji a Najeriya, sai a je a karɓo su, ko ɗalibai ko wanda ba ɗalibai ba, ko malamai ko ba wanda ba malamai ba, kwato su abu ne mai kyau don gwamnatocin baya biyan kuɗi suka dinga yi, amma kwato sun kanshi ba shine maganin matsalar ba. Yadda za mu magance matsalar shine mu tabbatar da cewa an ma daina wannan kwashe ɗaliban nan da ake yi. Kuma hanya ta farko shine kada a sake biyan kuɗi, kada wani ya sake ɗaukan wani gwamnati ta biya kuɗi, ko kuma gwamnati ta saki wasu kwamandoji kamar yadda suke nema, ko kuma gwamnati ta yi musu wani abu. A yi amfani da irin wannan dabarun da aka yi amfani da su don a tabbatar da cewa an kwato waɗanda suka sata. Hanya ta farko. Hanya ta biyu.
Hakan ba za a yi kare jini biri jini ba?
Ba na jin za a yi kare jini biri jini, kuma ko kare jini biri jinin aka yi, Malam Zaharaddin, ai mun fi su yawa. Yau in aka yi kare jini biri jini aka kashe namu biyar, Allah ya kiyaye, aka kashe nasu biyar ko 10, aka yi gobe, aka yi jibi, aka yi gata, ai su ne suke raguwa, mu mun fi su yawa. Kuma ba zai yiwu ba ne duk inda ka ba da miliyan akwai, Malam Zaharaddin, akwai rahotanni masu inganci da suke nuna cewa a gwamnatin baya akwai lokacin da euro miliyan 3 gwamnati ta ba 'yan Boko Haram don a sake 'yan Chibok, 'yan Chibok guda 82 da aka sake su da kuma 21 da aka saka daga baya. Euro miliyan 3 in ka ba ɗan ta'adda zai iya siyan makaman da zai iya tada gari 200. Sannan kuma zai iya kwaso wasu 'yan makarantar 1,000 ko 2,000 ko 3,000. Kaga kenan in ka ce za ka ba da kuɗi a saki ɗan ta'adda, a saki waɗanda aka ɗiba, to kana share hanyar a ɗebi ninkin ba ninkin waɗanda ka ceto ne. Saboda haka kwata-kwata ci gaba da biyan kuɗi ko mu ce za mu saki waɗansu nasu da aka kama, duk wanda ma, Malam Zaharaddin, aka kama ana zargin ɗan ta'adda ne, babu isasshen hujja, sai kuma ga 'yan ta'adda sun rubuto sunan shi sun ce sai kun saki wani za mu saki 'ya'yanku. Kaga ƙarshen hujja cewa ɗan ta'adda ne kenan. Kaga sai mu yi ƙoƙari mu bi irin wannan dabarar ta jihar Oyo, mu ceto su, sannan kuma mu tabbatar ba mu biya kuɗi ba. Kuma Malam Zaharaddin, wani riba na rashin biyan kuɗin bayan wato ci gaba da kashe su da kama su da za a yi kamar yadda aka yi a Oyo, ai ba za su iya ci gaba da wannan aika-aikar ba sai da kuɗi. Kagan ka ki biyan kuɗin zai zama ba riba, kamar shago ne an buɗe, an yi sati ɗaya, an yi sati biyu, an yi sati uku, ba mai zuwa ciniki, ko mai zuwa ciniki yan kaɗan ne, kuma mai shagon yana cin abinci da kuɗin shi, yana larurorin yau da kullum, kaga jarin karyewa zai yi. To in kai wannan zai zama wato garkuwa da mutane ba shi da riba, dan a yanzu ba kasuwancin da ya kai garkuwa da mutane riba a Najeriya. Abu na biyu da ya kamata gwamnati ta yi wajen tabbatar da cewa an daƙile wannan al'amari shine cewa a bi mutanen nan dazukan nan. Duk inda ka ga 'yan ta'adda suna aika-aika a Najeriya, Malam Zaharaddin, zaka ga ko dai daji ne wanda muka ki kula da shi, irin dajin Sambisa, irin dajin Alawa, irin dajin wato Kainji, irin dajin Old Oyo, wato tsohuwar jihar Oyo din, irin dazukan Zamfara na Kebbi da sauransu. Duk inda kaga suna aika aikan su irin wannan dazukan ne ko kuma bakin iyaka, saboda mai babu isassun jami'an tsaro a waɗannan gurare. Saboda haka kira na shine mu kai musu yaƙi har gida. Kuma in aka kore su, matsalar da ake fuskanta, sojoji wani lokacin sukan kai irin wannan hare-hare, amma aka kore su sai ya zama ba mu da dabarar yaya za mu yi mu ci gaba da riƙe wannan guri. Kuma raunin 'yan sanda ne ya saka cewa ba mu da tsarin riƙe wannan guri. Saboda haka kira na shine sojoji idan suka je suka kore su, a bawa 'yan sanda isassun kayan aiki, su kuma su je su riƙe wannan guri, su tabbatar da doka da oda. Su kuma sojoji, kaga wannan zai saki mara su cewa su ci gaba. In muka ci gaba da wannan, muka tabbatar da cewa mun toshe hanyar samun kuɗinsu da hanyar shigan mansu da hanyar shigan makamansu, to in Allah yadda za mu ga ƙarshen wannan ɗiban ɗalibai da ake yi da malamansu, kuma in Allah yadda za mu ga
Allah sarki, mu 'yan arewa kenan. Ina ji mana tsoron kada matakan da za mu riƙa ɗauka su riƙa tsayawa a baki. Ɗan gwagwarmaya kenan Audu Bulama Bukarti, inda ya fito ya zanta da DW Hausa game da yadda aka yi ƙoƙari aka ceto yaran Oyo aka ƙyale na arewacin Najeriya. Mutane da yawa suna nan suna rayuwa a cikin dazuka kamar da kuka saurara. Gwamnatin tarayya ba ta ɗauki matakai irin waɗannan domin kuɓutar da su ba. To matsalar ita ce, wani mataki muke ɗauka a aikace? Kun ga da yanda zaɓe ke karatuwa, 'yan arewa ba sa tunanin kawar da gwamnati, ba sa wannan tunanin, sai a baki kawai da rubuce-rubucen iska a social media.
Amma ɗaukar mataki a aikace, duk gashi an raba kan ƙuri'unmu, an raba kan 'yan takararmu, an raba kan malamai. Abin takaici, yau da malamai ake taka rawar gani wajen raba kan wato ƙuri'un al'ummar arewacin Najeriya saboda ɗan wani abu da a ba su. To ba in ɗan arewa bai cire son kuɗi ba, har abada ba zai fita da ƙasƙanci ba. Ba ma sauya gwamnatin ba, ko an sauya gwamnatin, in ba mu canja hali ba, duk gwamnatin da ta zo irin wannan renin wayan shi za ta yi mana, domin sai ka darata kanka, wani ka yake darata ka.